Misali na biyu da yake nuna maka, da zai nuna maka abin da za ka yi ka samu gafarar zunubanka, akwai ruwayar Bukhari ta ma hadisi na 35, tana ma Muslim hadisi 176, haka Abi Dawud za ku yi bina Abi Dawud hadisi na 1700 1372, tana Jami'ar Tirmidhi hadisi na 683. Abi Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzo Allah ya ce: "Man yaqum lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya tsayi dare aka yi sallar qiyamu Ramadan da shi kuma ya dace da Lailatul Qadr a wannan daren, to Allah madaukin sarki ya gafarta mishi zunuban shi matuƙar ya tsaya tsayin da ya tsaya a daren yana mai cikakken imani da Allah kuma yana mai cikakken neman lada. Banda ka fito masallaci dan gidanmu babu kowa, banda ka fito dan wani manufa, kai ka fito ne takanas ta Kano dan neman lada a wajen Allah. Baka ɗauke ta a matsayin wata abu kamar ta al'ada, wani abu na kamar to bari in je dai kar a ce ban ji. A'a, ka fito ne imanan. Sharaɗin fa samun dacewa da lailatul qadrin kenan fa. Ko da ka dace da daren, matuƙar baka fito imanin wahtisab, baka cika wannan sharuɗa guda biyun ba, to ba za ka samu wannan kafara zunuban ba. Dole sai ka fito imanan wahtisaban. Shi yasa a Musa ibn Jibril mai littafin Fatawa Ramadaniya ya ja kunne matuƙa akan wannan abu, ya ce ba fa kawai fitowa ka dace da daren ba ne matsala, a'a, an sa sharɗi akan dacewa da daren, ya zama kana mai cikakken gaskata Allah kuma kana mai cikakken kwaɗayin ladan da ke wajen Allah, shine zaka dace. A ruwayar Abil Yaman yake cewa manzo Allah yake cewa: "La yaqumu ahadukum lailatul qadri", ɗayan ku ba zai taɓa tsayawa tsayuwar sallar dare ya dace lailatul qadri ba, wa yuwafiquha imanan wa ihtisaban. Kaga nan ma manzo Allah sai yake cewa ka dace da lailatul qadri kana mai cikakken imani da Allah da kuma kwaɗayin lada da ke wajen Allah, illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, face Allah madaukakin sarki ya gafarta maka abin da ka gabatar a zunubanka na baya. Sai dai zaka ɗebi wasu kuma a gaba.